Alaikum. Tashi. Gaskiya ne, kace kai bacci ma kake yi.
Zubi zaki?
Wane zubi? Kuɗi na zo karɓa. Na gaji da kacin mun wai yau gobe jibi sati ɗaya, na gaji.
A Allah, ba fa haka muke tsarin adashi ba.
Wane irin ba haka ake tsarin adashi ba?
To san in zubi ne sai ki kawo ki zubi a lokacin da kika ga dama ko a lokacin da kike son ki zubi. Amma in ɗauka ce sai ki bari sai mun gama shirya. Akwai darakta Ji Sharif bai zuba ba, akwai Sani Igwe.
Kaga, ni ba abin da ya dame ni da wani wane bai kana shi ba, wane bai kana shi ba. Wata nawa da yin ɗaukan nan ta bayan ni mutum nawa ne suka ɗauka? To kuɗi na zaka bani.
To ai muna yajin aiki wallahi, sai ki bari mun da daga yajin aiki za ki iya samu.
Kai ka san shi sanda na zan shiga dashin ka baka ce min akwai wani yajin aiki ba. Saboda haka ni yanzu kawai maganan kuɗi ta kana ba wani cece kuce ba, kawai shiga ka fito ka ɗaukan kuɗi na.
Surutu zaki mun ko kuma rashin kunya?
Wani surutu? Rashin kunyan masu in maka, ai haƙina na zo karɓa.
An cinye kuɗin ba za a bayar ba. In akwai kuma abin da kika ga ya dace ki ɗauka, ki ɗauka.
Kai. To wallahi bara ka ji, ni kuɗi na ba sa cinyuwa. Ba a cin kuɗi na a zauna lafiya.
To wallahi ba zan ba.
Ko ka ban kuɗi na wallahi, ko in gwada maka cewa ni tatacciyar ƴar bariki ce, sai in ma shanci wallahi.
Gwada mun gani.
Ni dai ka ban kuɗi na tun muna girma da arziki da ni da kai.
Gwada mun. A'a, ni ai tashancin zaki gwada mun. Gwada mun tashancin.
Okay. Abin da kake buƙata kenan?
Eh, gwada mun.
Abin da kake buƙata kenan?
Eh.
Shikenan. Wallahi Allah zaka ga abin da zai biyo bayan ka.
A
Na barka.
Da an yi riba biyu wallahi, ba wan ba kanin. Kai. Ta. Kai, bari mu dai bayan ki ma tuku.
Ofisa, nan ne gidan.
Ok, nan ne gidan?
Ga mashi nan.
Sai in gudu tunda na gama har hada. Ke. Ke.
Ina jin ka.
Na ce fa ba zan taɓa baki ko da naira 1 ba.
To kar Allah ya sa ka biya. Sai ka juya bayan ka ka gani ai. Dama ai na ce ma ka jira
Banza ne.
Malam.
dawowa ta.
Baka san da wa kake magana ba?
Monsa.
Noni.
Eh, ya aiki?
Alhamdulillah.
Lafiya lau. Ina kwana?
Ai ba magana ce ta gaisuwa ba, magana ce ta kuɗi. Ka bata kuɗinta.
Ke banda haka na ce ki bari idan an dashi ne, sabga ce ta haɗaka. In wannan bai ya jirkin ta bai kawo ba, dole ka jira wannan ya samu. To yawanci abokanan aikin ku ne muke zubi da su. Ba yi musu salari ba wannan watan. To
Me yasa ka hana ta?
Allah bai, bari mu ɗan yi magana mana.
A'a, ai komai is open. Ya kamata a yi magana a gabanta, complainer ce.
A'a to.
Ba abin da za a ɓoye mata, ka yi magana, ka yi bayani a gabanta.
Abin ne yana buƙatar sirri ne.
A'a, ka yi bayani a gabanta. Ga ta, ita ce complainer.
Allah bai.
Nawa ne wannan ɗin da kuɗin dashin naki?
Ni kuɗin adashi na ₦30,000 ne.
To ai kin san me? Shi wannan bai da matsala. Alhaji Hafizu mutumin kirki ne, kawai matsala aka samu.
Ban gane ba.
Ni na sani.
Matsala aka samu, amma baya son cin haƙƙin mutane.
To.
Kuma ita kin san harka ta kuɗi wahala ce da ita.
Allah ma albarka. Wallahi dan sanda mai imani kenan.
Wahala ce da Amma abin da nake so da ke.
Kai dai ofisa ka ji tsoron Allah. Na je ofis ɗinku na rubuta statement akan mutumin nan.
Na sani.
Kuma yanzu mu zo ka canza min magana.
Mu ai dama. Mu 'yan sulhu ne, kin gane, ba zan yi abin da zai wannan ba, amma wannan bawan Allah. Ni mun taɓa yin harkar nan dashin da shi, kuma staff ɗin mu na yi.
Wallahi DPO kuma DPO kuma yayi.
Saboda haka bai da problem. Saboda haka mu koma station, za a san me za a yi. Kai yaushe za ka bata kuɗinta? Ya ai
Allah ya kai mu Sani Ego ya dawo. Dama shine zai karasa zubin.
Ka zo ofis ka samu a yi rubutu.
To, ba damuwa.
Ka zo ofis, baka da matsala. Ka zo ofis ba ka samu.
No matsala.
Za a zo a yi rubutu.
Ba
Ni dai kuɗi nake buƙata.
Zo mu je ki ba matsala. Zo mu je, ba matsala.
Tunda aka yi ai mu dai za a ansa. Isa mu faɗin rigimar da muka yamo ya mata zami inda za mu rage raguwar. To da na yi niyyar guduwa, koma a ciki zan yi kawai.
Wannan baki da matsala insha Allah.
Ni gaskiya yallaɓai, abin da kai mun har ga Allah ban ji daɗi ba. Na ɗauko ka ne fa domin ka mun sulhu ka kashe mun maganan nan ko, amma ina kallo fa ya ɗauki kuɗi ya baka cin hanci ka
Wanne kuɗi? Wannan fa na agreement ne da za a rubuta na takarda.
Oh, ashe dai ka san na gani.
Wannan ya gaya miki, wannan ana bayarwa dama a ka'ida, saboda akwai form da za a karɓa a wajen commissioner of police, za a rubuta statement na maganar kuɗinki. To wannan cin hanci ne anan?
A'a.
Ni fa sulhu na zo.
Sai an magana ku ce ba kwa karɓar cin hanci, kuma yanzu da ido na na gani.
Ba cin hanci bane ba fa wannan. Na gaya miki takardar da za a rubuta ta agreement, a je a sa hannu, ki sa hannu, a karɓa miki kuɗinki. Ai zai zo za a yi rubutu, kuɗin rubutun ne fa.
Ka dakata ka ji, ni dai yanzu magana ta ta ƙarshe da kai ko ya zama dole kuɗi na ya fito. Idan ku kuɗi na bai fito ba, daga kai har shi wallahi zan kai ku gaba.
Baki da matsala, kuɗin ki zai fito. Wannan rubutu za a yi, abun gora ne ya bayar, kuma dama ana yi a gaban kwamishina ma, za a je a ɗauko takarda a zo a cike miki, ki sa hannu ya sa hannu, saboda haka kuɗin ki zai fita successfully.
Ka dai ji me na Ka dai ji ai. Ka dai ji me na ce, in kunne ya ji jiki ya tsira.
Mu sulhu ne aikin mu. Baki da problem wannan, baki da matsala.
Kaga tun da ka gane wajen, to irin ku ake bukata a cikin al'umma, wanda in sun ga ana aikata barna za su yi maza su garzaya su sanar da hukumar 'yan sanda. Babu damuwa, yanzu zan turo maka mota. Eh, zan turo 'yan sanda a zo a yi arresting ɗin gurin, a ranta makami. To thank you very much, na gode. A baiwa Allah.
Yau sannu fa.
Kina neman wani anan ne?
A ni wurinka na zo ne dama.
To.
Ya aiki?
Lafiya lau.
Yau wato yallaɓai, daman na zo ne akan na taɓa kai ƙara akan kuɗin adashi na da zai fito, to bai fito ba.
A nan police station ɗin?
A nan police station ɗin mana, na tafi da wani haka ma'aikacin ku ne dai na nan. To mun je, wani dai dogo ne haka, baki dai black.
Ya yake? Wani haka kaman kaucin.
Yauwa, to mun je da shi akan maganar zan karɓi kuɗin, kuma sai na ga mutumin ya bashi wani abu, gaskiya ya karɓa ma an kau da maganan. To har yanzu sai na ji shiru, ba wani labari.
Za ki iya gane shi in kin gan shi? Za ki iya gane shi?
A yanzu in na gan shi yallaɓai zan gane shi.
To abin da za mu yi, bari.
Monsa.
Eh, Sikariyon.
Yallaɓai, to ai wannan ne ma.
Wannan ne?
Shi ne. Ai ka shaida ni ko?
Da me da me ya karɓan miki?
A'a, ni bai karɓi nawa ba. Na hannun dai mutumin da na kai ƙarar shi ya karɓi kuɗi na
Sorry, sir, sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir.
Maimaita statement ɗin da kika yi, maimaita.
Akan batun kuɗin adashi ne. Na zo ofis ɗin nan muka tafi tare da shi. Muka je wurin mutumin nan da yake adashi. Kuɗi na ₦30,000. Ya ce zai karɓan min. Mutumin da aka yi ciro kuɗi ya danƙa mishi, wai sai ta min wai magana ya wuce, zai karɓan min kuɗi na ko da 500 biyar ne.
Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir. Sorry, sir.
Daman ire-iren ku ne wanda kuke ɓata aikin ɗan sanda, kuke karɓar cin hanci da rashawa.
Sorry, sir.
Ashe albashinka ba zai ishe ka ba?
Shari ta min sa.
You are very stupid.
Sorry, sir. Shari ta min sa.
Are you man?
Shari ta min sa.
Shari.
Sorry, sir.
Zan Zan gaura ma mari wallahi.
Shari ta min. Sorry, sir.
Zan gaura ma mari wallahi.
Sorry.
Sai jikinka yayi laushi wallahi.
Sorry, sir. Shari ta min. Wallahi shari ta
A baiwa Allah. Ki kwantar da hankalinki, kuɗaɗen ki za su fito.
Na'am yallaɓai.
Ni da kaina ba sai na sa kaki ba, zan je ne a rasa din wanda ya cinye miki kuɗaɗen. Shi kuma wannan, hukumar 'yan sanda za ta ɗauki mataki a kansa. Har da ƙarya da kwamishina.
Sorry, sir. Shari ta min.
To sai na kai ka wajen kwamishina. Wallahi sai na baiwa Allah. Ki zo gobe ƙarfe 10.
Ba matsala.
Za mu je za a yi arrest din wanda ya karɓa miki kuɗi.
Ba matsala.
Wannan kuma zan haɗa shi da kwamishina. Kiki.
To na gode, sai an jima.
Ah, Sabo!
Sorry, sir.
Sabo!
Yallaɓai, dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Dan uwanka wanda kuka haɗa baki aka karɓi kuɗin yarinyar nan yana can a police station. Kai, kada ka sake min magana.
Yallaɓai.
Eh. Mota za mu je kawo wallahi. Ko sai na ɗauko bindiga na fasa maka.
A'a yallaɓai, komai za ku iya wallahi. Ku da ƙasar ku ce, da abin da kuka rubuta shi ake yi fa a garin nan yallaɓai.
Ku ne kuke ɓata 'yan sanda, kuke ba cin hanci da rashawa ko? To sai na yi arresting ɗinka, kuma sai na sa an kai ka kotu wallahi.
Yallaɓai.
Wallahi ki haƙuri. Yau ɗin nan insha Allah by now za mu tattara file ɗinsa mu kai shi kotu. Kuɗaɗen ki za su fito. Mu je kawo mota.
Yallaɓai, wallahi ba kuɗi na bashi ba. Abin da na ɗauka na bashi.
Sabo. Sabo. Zo ka sa masa ankwa tunda so kake a sama.
Abin da zubin ragowa a dashinsa ne na ce ya kamata in maida masa.
To yanzu zaka je ka zuba adashin a can, shawaran zubin. Mu je ka zuba. Je ka hau mota. Je ka hau mota. Yi haƙuri.
Ba.